Wane mutum? Duk inda ka kai da bunƙasa da girma, cikar daraja, wataran sai a zo duniyar nan tana nan tana gudana kuma babu kai a ciki. Ina fata an gane. Kayya. Malam ya ce wa ba'ada rukubihil afrasu tihan yuhada baina a anaqir rijali. Bayan da a nan duniya ya hau doki, ana ɗan turan giwa, ana fadawa suna faɗa har sabo suke yi garin su zuga sarki. Ka gane? Ko ya hau mota ta miliyan kaza, ka san ita kanta mota wai gwargwadon kuɗinta, to gwargwadon yanda wanda ya hauta zai ji girman kai. Na gaya ma.
A gan shi wani ne.
Eh.
Yanzu motar miliyan kaza yake hawa.
Mota miliyan kaza ke takawa kyawa. Ko ba gani ba ne? Idan ya hawo ta yana kallon ku ta ciki, ku kuma ta waje ba ku gani. Ko ba gani ba ne?
Allahu akbar.
Jinsa yake haka. To Ali bin Hussein sai ce bayan ya hau waɗannan ababen hawa yana girman kai, yana jiji da kai, ka gane, yana fasa kai. To wata ran kuma sai ka gan shi yuhada baina a anaqi rijali, ana karɓa karɓa da shi. La ilaha illallah. Ana karɓa karɓa da shi akan kafaɗa mazaje. Wannan in ya gaji, wannan ya zo ya karɓa, wancan in ya, ba haka ake yi ba? Haka ake yi har a kai shi inda za a kai shi. Yanzu karɓa karɓa ake da shi a kafaɗar mutane. Ina wancan motocin ba su yi magani ba, kuma ba abin da za su yi a ran nan. Da za a ce a saka shi a motar a kai makabarta, in an kai bakin makabarta dai dole mazajen ne za su ɗauka a shiga da shi ciki. Ko ba gani ba ne? Bayan da an fantama, an yi girman kai yadda ya kamata. Ina fata an gane. To kowane mutum da kai sani haka za a yi mara. A ɗauke shi daga gidan alfarma a kai shi gurin da babu wata alfarma, ba wata alfarma a makabarta. Shi yasa ma a ƙa'idar sunna so ake kabarin kowa ya zama iri ɗaya da na kowa. A tafi da siminti a je a yi tayil ɗin kabarin ka, an shiga bid'a. Bid'a ce. A yi maka normal kabari irin na kowa. Kun gani? A bambanta ka da wani ta fuskar sa siminti ko sa tayil ko sa wani ƙarfi a zagaye, wannan aikin banza ne, aikin wofi. Wallahi gwara kuɗin tayil ɗin nan a bai wani sadaka ce Allah ya kai maka ladan. Dan ba zai amfane ka ba. Kaɗai dai an samu matsala biyu, an yi wa mutane asarar makabarta ma kawai.
Dan ba a sake sa wani abu.
Eh, duk inda aka yi kabari normal, wata ran za a binne wani a gurin. Amma in aka zo aka yi tiles ba, yana na haka. Ame? A in gurin da shugabanni suke sun san musulunci ne, ya ba za su hana ba. Ka gane? To amma matsalar ai shugabannin ne ga munan dai. Ba dalilin da Sayyidina Umar da ya hau kalimanci haka ya je ce a je makabarta duk wani kabari da aka sa masa siminti a ungushe shi. Ana sa wani irin abu hakan nan dai. Su a wancan lokacin duwatsu ake sawa a jera a mai da kabarin yayi tsawo sama da na kowa. Yace duk inda wannan kabarin yake a je a ungushe shi ya koma irin na kowa. Ka gane? Da muka je suturar Malam Jafar a Kano. Normal kabari irin na kowa shi aka yi masa, ba a bambanta shi da ko ƙwaya ɗaya abu ba. Kuma a normal makabarta, makabartar nan ta Ɗorayi, wanda suka san Kano sun santa.
Inda ake kai kowane talaka.
Inda ake kai kowa kuma irin kabarin kowa, Ko abu ɗaya ba a bambanta shi da na wancan ba, sai ɗan dutsen da aka ajiye na alama wanda shari'a ta yadda da shi.
Shaida wanda in ka zo za a gane shi ne kabarin.
Wallahi abin da ake kira. Irin yadda sunansa ya shiga ko'ina a duniya, karatunsa ya shiga ko'ina, ba a ce wallahi da ɗan bid'a ne da yanzu an yi wa kabarin wani irin abu wanda daga Maka ma za a zo a ga kabarin.
Masallaci ma za a gina mai. In sun zo sun tafi gida.
Za su sa signboard ne har suna ke rubuta. Kabari, kabari.
To shi ko suna ba a rubuta ba. Yanzu nan zan iya kai ka kabarin Man Jafar, amma ko suna ba a rubuta kai ba.
Na bidiya ne haka ne.
Ayo, in dan bid'a ne na gaya maka da yanzu da kar daki a gun yabo wannan.
Eh. Ga ranar da ya mutu, ga me me duka sai an rubuta shi.
To da an rubuta din, an yi tiles, an yi menene, an kewaye, an yi bid'ar da aka yi. Da aka bar shi haka, duk sunansu kabari.
Duka suna.
Adan kabari na waje baya sawa ciki ya zama mai kyau. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To da haka bid'a illa gare ta jama'a. Da dai za mu haƙura da ita da mun huta. Ina fata an gane. Duk wanda zai mutu yawa ƴaƴansa wasiya ka ai mun wani abu na bid'a a kabari. In ya faɗa shi kenan. Ƴaƴan zamanin nan akwai kirinki a gurin su. Ba karatun kirki, amma abin da suka ga wane yayi su ma su suka mai.
Sai su ma Yi ma uban.
Eh, gani ake wata girmamawa ce. Komai a ciki wallahi. Yace tadammanat hatanil ayatani ithbatu sifatul wajhi lillahi azza wa jalla. Waɗannan ayoyin guda biyu da muka karanta sun tabbatar wa da Ubangiji siffar fuska. An gani? Wa qawluhu, faɗinsa cewa wa yabqa wajhu rabbika, fuskar Ubangijinka za ta wanzu. Kun gane? Shine yake nuna in ka zo fassarawa haka za ka faɗa. Da Allah kun gane? Sai ya ce wan nususu fi isbatul wajhi min alkitabi was sunna la tusa kasra. Ayoyi da hadisai da suke nuna Allah yana da fuska a cikin littafin Allah da hadisan manzon Allah ba za su kirguwa. Wa kulluha tanfi ta'wil. Kaji dukkaninsu suna kore tawili, ba zancen tawili. Saboda su mu'attila din ko mu'awwiluna masu yin tawili din in suka zo wajen rabbuka wai sai su ce zatu rabbuka. Wani gurin kuma su ce sawabu rabbuka. Wajahu rabbuka sai su ce sawabu rabbuka, sakamakon Ubangijinka ko kuma zatin Ubangijinka. Duka wannan Allah bai faɗa ba. Ai ya fi ka sanin kalmar zatu bai amfani da ita ba. Ya fi ka sanin kalmar sawabu bai amfani da ita ba. Saboda haka wacce Allah ya faɗa ita za ka faɗa. Yace wallazi alaihi alal haqi annal wajha sifatun ghayr zat. Abinda ma'abota gaskiya Ahlus sunna suke akai shine wajahu, kalmar wajahu ɗin nan sifa ce ta Ubangiji, ba ita ce zatu ba, domin Allah bai ce wa yabqa zatu rabbuka ba. Kun ji? Wala yaqtadi isbat kaunihi ta'ala murakkaban min a'dai. In ka ce wajahu rabbuka, fuskar Ubangijinka, wannan baya nuna cewa kuma ka mai da Allah din yana da gabobi kamar mutum. Ba haka abin yake nufi ba. Kai dai Allah abin da ya faɗawa kansa shi ka faɗa ka wuce. Kar ka siffanta shi da cewa fuska gare shi irin ta mutum. A'a, yana da wata fuska wacce shi ya san yadda take. Ba ta kama da ta kowa ba, kuma ta kowa ba ta kama da tasa ba. Shine magana. Ina fata an gane. To sai kuma wannan an gama da siffar fuska. Kun ji? To sai kuma a an gama kuwa? Ba gama ba, akwai sauran aya ɗaya. Qawluhu ma manaka an tasjuda. Eh, an gama da wancan, sai wannan kuma. Ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Ko ba ita bace? Me ya hana ka kai sujada ga wannan wanda ko ga wannan wanda na halicce shi da hannuna?
Halikun illa wajhahu. Ai mun gama da shi. Kowane abu mai karewa ne ko mai halaka ne, illa me sai dai fuskar Ubangiji. Ai ɗaya take da wai baka wajen rabbika zul jalali wal ikram. Ka gani? Yanzu aya ta gaba ita ce wannan, wacce za a faɗa mana me a ciki? Za a faɗa mana Ubangiji ta'ala yana da hannu. Hannu haka ya faɗa, hannu.
Kenan kawai tafiya ba.
Eh, shine Ubangiji ta'ala ya ce da wa ake wannan magana? Da Iblis, shedan. Ya ce ma mana aka an tasjuda lima kalaqatu bi yadayya, me ya hana ka kai sujada ga wanda na halicce shi da hannuna? Haka Allah ya ce hannuna, haka zaka ce hannuna.
Kenan ka huta.
Shikenan ka huta. Kai da kace ba za a ce hannu ba, me dalilin ka? Bakka da wani dalili. Ni me dalili na da nace hannu? Saboda haka Allah ya gaya kansa. Eh, aya ta gaba, wa qalatil yahudu yadullahi maglula gullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha.
Allahu akbar.
Yahudawa suka ce hannun Allah magalula, wai a kukumce suke, Allah din marowaci ne. Ha, Allah ka kiyaye mu.
Amin ya rabbi.
Yace gullat aydihim, su ne hannunsu ta zama hukumtacciya, kuma an tsine musu akan abin da suka faɗawa Allah. Allah ya ce bal abin da suka faɗa ba haka ba ne. Yadahu, hannayensa, mabusuɗatani, a shimfiɗe suke, yunfiqu kaifa yasha, yana bayarwa yanda ya so. Dan ba a baka ba, to an bai wani abin da yake so. Kun gane? Dan kana cikin talauci, wani yana nan ya rasa yadda zai da wadata ma. An gane? Me ma'ana ya rasa yadda zai? Za ka ga yana yin waɗansu abubuwan gasu nan kawai an nasa sani. Wani abu ma ka rasa wai me za a yi da shi?
Ga bayan Allah kuma.
Me yasa aka narka
Ko me yasa aka yi kaza?
Kuma ga bayan
Wanda zai shekara 60 a duniya ko 70 ya mutu, kuma gidansa 100. Da Allah kun gane kwatancen. Ya zai da su? Wani irin abu ne wannan? Ina za a? Ko ba gane ba ne?
Duniya a karan kalla.
Shi kaɗai ne, amma motarsa tawa ta kai 20. A hau wannan yau, a hau waccan. Wata in aka ƙi kula ta ma sai ta shekara ba a hau ba, tana nan tana ta ƙura. A sai da kuɗin abai wani mana.
Kuma
Ko ba gane ba ne? To kai ka san da ita ba, shi ya mance da ita.
Kuma wannan wani zai kwana da yunwa.
A haka kuma wani zai kwana da yunwa, kuma Allah yana sanar da kowa.
Na wata ko.
To sai ya ce ya dahu mabsuɗata ne, hannayensa mabsuɗata ne, a shimfiɗe suke, yunfiqu kaifa yasha, yana ciyarwa, yana bayarwa yanda yake so. Sai ya ce to waɗannan ayoyin sun ƙunshi sifar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ta me? Hannaye. An gane? Ba yanda za ka yi in ka zo fassara ta za ka yi hannayensa. Idan ka ce ikonsa, to faɗa mana inda aka ce iko. Shi Allah bai san kalmar iko ba, ya ce ya yi amfani da kalmar hannu. Kun lura? Tabarakallazi biyadihi almulku. Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda mulki yake hannunsa. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi mai iko ne akan komai. Duk inda ka je ka tarar da wannan kalmar, haka zaka faɗe ta yadda Allah ya faɗa. Ina fata an gane. Wa fi hadisin Abdullahi bin Umar, wa fi hadisi Abdullahi bin Umar, a hadisin Abdullahi dan Umar, a dan Amr kai, ba dan Umar, Abdullahi bin Amr, Abdullahi dan Amr.
Yace salasatun a ina ne? Eh, haka ne. Inna Allaha azza wa jalla, Ubangiji mai girma da ɗaukaka, khalaqa salasata ashiya biyadihi, ya halicci abubuwa guda uku da hannunsa. Haka manzon Allah ya faɗa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci abubuwa guda uku da hannunsa. Khalaqa Adam biyadihi, ya halicci annabi Adam da hannunsa. Haka manzon Allah ya faɗa. Wa kataba at-taurata biyadihi, ya rubuta at-taura da hannunsa. Haka manzo Allah ya faɗa. Wa garasa jannata adnin biyadihi, da shan da yake cikin aljanna, itatuwan da suke cikin aljanna Allah ya dasa su da hannunsa. Haka manzo Allah ya faɗa. Mala zaka ce da hannunsa, to ni na ruwana, ni na faɗa? Manzo Allah ya faɗa ko kuma Allah ya faɗa? Ai daman addini ba komai ba ne face in tsaya inda aka tsaye da ni. Abinda Allah ya faɗa in faɗa, abinda manzo Allah ya faɗa in faɗa, in ni haka na biya ni. Fastaqim kama umarta. Ina fata an gane. Kar ka tsaya wani kame kame, wani tawile tawile, to kuma in aka yi kaza ai abin ya koma kaza, in aka yi kaza abin ya koma kaza, ina ruwanka? Naka ne addini, mai addini ne ya ce haka. Allah ya dace da mu. Kuma garin tawili fa duk firar ɗin da kake gani a duniyar nan, garin tawili fa aka same su. Ga yanda aya ta ce, sai ka ga mu'tazila ko kawari ko qadariyatul jabariya sun zo sun faɗi wani abu daban, wannan abin ya saukar da su daga kan gwadama manzo Allah, ba su gane ba. Daman duk wanda zai kirkiri wata ƙarya ba ya dangana ta zuwa ga addini ko wata bid'a, daga ƙarshe akwai inda yake makalewa fa. In ka ce menene dalilin sa, sai ya ce ga dalili na, amma fa sai ka ga dalilin bai gamsar ba. Kun gani? Manzo Allah sallam ya ce kullu bid'atin dalala. Wai sai wani ya ce wannan kullu din ba kulliya bace, wai kullu ce juz'iyya, ba duka bid'a ake nufi ba, akwai wata. Kuma duk sahabbai suka kare ba su gaya mana haka ba.
Haka ne.
Ko ba gane magana ba?
Na'am.
Wai wannan kullum ba kulliya bace, kullu ce juz'iyya. Dan haka akwai wata bid'a mai kyau.
Akara makala nasu kenan.
Haka suke faɗa.
Shi ne ai.
Da ya zo da kayyade da wannan akwai wata bid'a mai kyau, to ga inda yake so ya kai ka.
Shi kenan, shi ne.
San zuciyar da ya sa a gaba shi yake so sai ya yi wa guri a cikin addini. Shi manzo Allah ya ce kullu bid'atin dalala.